أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi a 30 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 15 ga watan 10 miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda muna cikin ɓangare mai magana game da aure. A satin da ya gabata muna babi na idda, inda muka ji abin da ake ce ma idda da bambancin idda da istibra'i da kuma a muhimmancin idda ɗin ta mutuwa da ta saki duka. To yau akwai hadisai biyu da suka rage da ba mu samu ƙarasawa a wannan babi na idda da istibra'i. Insha Allah za mu karanta su. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala fi sabaya awtasin la tuta'u hamilun hatta tada ولا غير ذات حمل حتى تحيض حيضة. أخرجه أبو داود وصححه الحاكم، وله شاهد عن ابن عباس في الدارقطني. Wannan hadisi na Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara mashi yarda, wanda yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce la tutsaw hamil, ba a takin mai ciki hatta ta har sai ta haihu. Hakanan wala gaira zati hamlin, ita kuma wadda ba ta da ciki hatta tahiza haiza, sai ta haila ɗaya. Mun gani wannan shine ƙa'ida. A ina annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan? Lokacin da aka je aka yi yaƙin Autas. Wannan Autas a abin nan rafi ne, rafin Saƙif, kuma shine ake ce ma rafin Hunain. Lokacin da aka yi yaƙin Hunain a bayan an yi fatuhu Makka, da aka yi fatuhu Makka, sai wasu a wannan shekara ta 8 kenan bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bayan an yi abin nan fatuhu Makka a ƙarshen Ramadan a shekara ta 8. Abin da sa aka ce ƙarshen Ramadan saura kwana 19, mun gane ko? Ko kuma kwana 19 na Ramadan ɗin, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi inda ake ce masa Saƙif. Dan su sun gudu sun je can Saƙif, aka gwabza yaƙi da su. A farko Su suke da nasara, amma dai a ƙarshe nasara ta juya ta koma ga musulmi. A nan Allah ya ba musulmi nasara, aka kama abin nan bayi. Nan kamar da kuka sani, maza idan aka kama su a captives na yaƙi, akwai ɗayan abubuwa uku: ko dai a kashe su a matsayin kamammun yaƙi, ko kuma a maman nan fida'a ko au fida'a ko alƙatlu, kisa, ko kuma annabi shugabanci ya yi musu alman, a yi musu kyauta a ce su tafi saboda wata siyasa ta musulunci, ko kuma su fanshi kansu. Ɗayan abu uku: ko a kashe su, ko su fanshi kansu, ko kuma a yi freeing ɗinsu. Aka ce a nan shugaba zai dubi meye maslaha ga al'ummar musulmi, ba maslaha ga su wayanda aka kama ba, maslaha ga al'ummar musulmi. Mun gane? Shin yanzu ga siyasa a karɓe su a matsayin a yi freeing ɗinsu, akwai wata siyasa wadda za ta dawo ma al'ummar musulmi, ta ƙila su ga an yi musu alfarma, yanzu wannan wanda suka yaƙa sun yi musu alfarma sun sake su, akwai siyasar da za ta zo ta ƙila su dawo su musulunta ko wani abu. Na biyu, in ba haka ba, shine kashe su. Za mu ga yaƙuƙa da dama kamar fatahu Makka, akwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da sun maƙalƙale da zanen Ka'aba a kashe su, saboda sun cutatar da addini, kuma babu alamun su wani 'yan ta'adda ne, babu alamun cewa wai akwai abin nan rahama da samun wani alkhairi gare su. To wannan kun ga su siyasa kashe su. Dan akwai wanda shi a ka ce wai kai sulhu da shi babu. Haka wannan shi ke nuna muna ga al'amari na shugabanci a koda yaushe maslaha ake buƙata. Dan shi ne aka ce tasarrufin ra'i manutun bil maslaha. Duk matakin da shugaba ya ɗauka ana zaton ya zama yana serving ɗin maslaha al'umma shi, ba serving ɗin kanshi ba. Don haka kamar yanzu abin da ke faruwa na bandit, mun gane ko, masu kama mutane. Shin maslaha a zauna da su a yi sulhu ko a yaƙe su? Mun gane ko? Ko a riƙa managing ɗinsu, su ma a sa musu albashi? Mun gane? A wani lokaci zai zama haka. In ya zama abu ya zama ƙaƙani ya zama an kasa. Ba Bahaushe na cewa ba, in faɗa ya fi ƙarfinka mai sai wasa. In aka buwaye su, ai wannan maslaha ce, ba na ce ai ba, kun gane ko? Akwai lokacin da kowane dangane da ƙarfin gwamnati da kuma maslaha da take tattare, ko kuma a'a bai yiwu a yi sulhu gare ta. Yanzu da wayanda suka ce a yi sulhu da su, da wayanda suka ce kada a yi sulhu da su, kowa yana da dalilin shi, kuma kowanensu ya zauna da kai zaka ga cewa eh, lalle wannan haka ne. Kun gane ko? Amma dai shi shugaba bayan ya saurari shawara, ya fahimci da abubuwan suke, shin sulhu za a yi da su ko me? 'Yan bandit tsakaninsu da 'yan Boko Haram, wa'anne ne ya kamata a yi sulhu da su? Wa'anne ne kuma babu magana ta sulhu? To kun ga ko a yaƙi wanda an yi fito na fito, wani lokaci ana sulhu. Kun gane ko? Akwai kuma lokacin da babu sulhu, idan aka yi sulhu an cutatar da al'umma. Saboda wannan sulhu da shi musiba ne, za ku yi sulhu da shi ya dawo ya zama muku munafunci. Lokacin da aka yi yaƙin Zangon Kataf, wani shugaba na soja ya yi afuwa ga wannan ɗan ta'addar da ya addabi mutane, an kama shi red handed, har an yi abin nan nashi, a me yake da suna, an zartar da hukunci akan shi na kisa, ko ba haka ba, zamanin Lakot. Sai wani shugaba na wannan lokacin ya mashi afuwa. Afuwar da ya mashi an cutar da al'umma, saboda ta nuna cewa afuwar ba ta da amfani, don har kwanan nan sai da ya zo ya zagi wannan shugaban da ya sake shi. Har kwanan nan, har kwanan nan cikin wannan gwamnati, shi wannan arnin sai da ya zo ya zagi wannan da ya abin ya zazzage shi, ya zagi addini. Kaga kenan a nan yi mashi afuwa baya da wani amfani. Don shi ne a ko da yaushe Shi shugaba ana son kafin ka ɗauki mataki ka yi wide consultation. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa shawirhum fil amri. In ka tashi ɗaukar wani decision, to ka shawarce su. Walau kunta fazzan galizal qalbi lam fazzu min hawlik. Ya Rasulullah, da kai mai kaushi ne, kana ganin ra'ayin kanka ya ishe ka, duk da cewa you are guided by Allah, amma dai ka tambayi shawarar su. Da ka zan baka ɗauka shawarar kowa, kai gaban kanka kake yi, waɗannan da kake gani suna zagaye da kai, wallahi da ba su tsaya bayan ka ba. Kada ka zama a koda yaushe kai matsayinka na shugaba ra'ayinka shine. Dan shi ne lokacin da aka je wani yaƙi, ɗaya daga cikin sahabbai ya ga inda Annabi ya tsaya, sai ce, ya Rasulullah, nan da muka tsaya a wahayi ne Allah ya saukar ya ce ka tsaya a nan? Wanda in Allah ya ce a saukar shi ne alimul gaibi, babu wani, mun san Allah yana da hikima da duk abin da ya yi. Wahayi ne Allah ya saukar ko kuma alharbu wal makida ne, strategic ne na yaƙi? Sai Annabi ya ce ba wahayi ba ne, a matsayina na ɗan adam ne ne yi tunani nake ganin wannan wurin is very strategic ga yaƙi. Sai ce ya Rasulallah, nan kan ba wajen tsayawa ba ne, mu matsa gaba, akwai ruwa gabanmu, sai mu sa ruwa bayanmu, in muka buƙaci ruwa za mu dawo mu sha. Amma idan muka sa abin nan, sannan ga inda rami yake nan, yadda gaya mai da kuma aka yi haka, aka bi shawarar wannan sahabi, aka ci nasara. To don haka ko yanzu shi idan aka je wajen yaƙi, al'amari ne wanda za a shawarci mutane, magana ce ta experience. Mu duba Salman al-Farisi, lokacin da musulmi suna cikin tsoro a yaƙin Gazwatul Khandaq, Gazwatul Ahzab, ya ce a can ƙasar Farisa ga yadda suke yi, rami kataɓerin rami ake yi a zagaye gari da shi, maƙiya ba za su iya shigowa da dabbobinsu ba. Yanzu kamar irin maye-mayen motoci ba za su iya shigowa ba, don haka sai dai su kama jehowa daga can, bai ɗaya da in sun shigo. Yanzu yaƙin sama wanda suke yi da sama, ai bai kai ga wanda za a shiga guda-guda a abin nan na ƙasa, ko ba haka ba? To sai dai su yi wannan na sama, sai mu hana musu shigowa, mu mun san gidajenmu. Kun gane ko? Ahli Makkata adra bi sha'abiha, dan gari shi ya san garin su. To don haka Annabi ya bi wannan shawara kuma aka ci nasara. Don haka su maza idan aka kama su, ɗayan abu uku ne: ko dai a kashe su in shugaba ya ga maslaha ce, su captives ɗin, ko kuma a karɓi fansa, ko kuma a yafe musu. Kun ji ɗayan wannan abubuwa guda uku, to ɗaya shugaba zai ɗauka. A'a, eh, ai shine na riƙe su sai sun fanshi kansu. Mata su kuma guda ne, shine kama su a matsayin bayi, da su da mata da ƙananan yara. To nan shine yake faɗa shi Sa'idu a Abi Sa'id al-Khudri, yake cewa a yaƙin wannan Autas, a sabaya Autasin, su waɗanda aka kama kamammun yaƙin Saƙif ɗin nan wanda aka yi yaƙin Hunain, wanda hanya ce ta wannan wad ɗin, wannan rafin yana nan hanyar Ta'if, ba ma nesa ne da garin Makka ba. Kun gane ko jama'a ko? Annabi ya faɗi hukuncin su mata wanda aka kama. Don haka duk wanda aka kama su mahara ko kuma mujahidun, aka raba ganima aka ba mutum, wata ta shigo cikin rabon shi, to ya sani shari'a ta musulunci shine baya halatta ya take ta a matsayinta na baiwa, har in tana da ciki sai ta haifi ciki. In kuma wadda ba ta da ciki ce, sai ta haila ɗaya. Kun ga ya yi kama da wancan hadisi, wanda shi wancan hadisi ba gaba ɗaya ne, general ne, shi kuma wannan game da yaƙi ne Annabi ya faɗa. Amma duka ma'anarsu guda cewa kada mutum ya shayar da abin nan ruwan shi a gonar wani. To wannan kenan game da wannan hadisi. Ina ganin bari mu, ok, to muna bayanin wannan yana da bambanci da wancan. To mun ji hukunci. Har yau cikin hikima ta wannan hadisi da abin da wannan hadisi ke karantar da mu Cewa lalle dangantaka, nasab, tana da matuƙar muhimmanci ga addini. Ba a yadda ka haɗa dangantakarka da ta wani ba, saboda nan hukunce-hukunce za su taso da yawa. Hukunce-hukunce na sanin wane ɗan wane ne, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa kada mutum ya kira ya yi iddi'a'in cewa wani baban shi ne. Ko a gobe kiyama ud'uhum li abaihim aka ce, da sunan mahaifin mutum za a kiran shi. Haka babban laifi ne, kaba'ira ce mutum ya yi adopting ɗin abin nan uban wani ga mahaifin shi, duk da koyaya mahaifin shi yake. Kaba'ira ce, babban zunubi ne. To kun ga wannan yana cikin hikima ta kiyaye dangantaka. Har wa yau idan ba a kiyaye dangantaka ba, zai zo wadda take ba zu maharaman mutum ba, sai mutum ya ɗauke ta zu maharama. A yi ta samun ɓanna, yana kallon matan da abin nan ba zu maharaman shi ba ne, yana ɗaukar su a matsayin zu maharaman shi. Issue na gado zai shigo. Wani wanda bai da alaƙa ta jini da kai ya zo a matsayin jininka ko yayanka ko wanka ya gaji abin nan. Kaga an zalunci masu gado, an zalunci shi wancan, ko kuma shi a zo a gaje shi. Kun gane ko jama'a ko? To don haka ko da ba a san uban mutum ba, irin wannan da ake adopting. Kun gane? Ga shari'a ta musulunci sai dai ka yi mashi wasiya, amma ba shi gaje ka ba. Bai gadon ka. Don haka inda babu gado, wasiya za ka yi, wane kana wasici idan kan mutu a bashi miliyan 10 cikin dukiyarka. Mun gane? In ba ka yi wannan wasiya ba, bai da komai. Amma shi wanda ke gado, Annabi ya gaya mana la wasiyata lil waris, wanda ke gado ba a yi mashi wasiya. Wasiya dai ta benefiting, kana yi mashi wasiya cewa in ka mutu shi zai wanke ka, shi executing ɗin wani aiki, amma wasiya ta ya amfana da gadonka babu ta. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ba kowa, duk wani mai hakki Allah ya ba shi hakkin shi. Don haka idan baiwa mutum ya samu baiwa ta ɓangaren kamawa ne, ko kuma sayan ta yayi na ana sayan bayi, ko kuma kyauta aka bashi, ko gado yayi, ko wasu other means na mallakar baiwa, to dai baya halatta gare shi ya take ta, sai idan tana da ciki sai ya jira sai ta haihu, in kuma ba ta ciki sai ta abin nan haila ɗaya. Wannan sai ya nuna muna ana gane istibra'i, waton amintaka ta mahaifa, a ɗaya daga cikin wa'annan. Idan mace mai ciki ce tana haihuwa, shikenan. In kuma wadda ba ta ciki, ita kuma ita haila, sai wadda ba ta haila ɗin ko kuma ta kai menopause, ta kai lokacin da ba ta haila, ita kuma da me aka ce wata ɗaya. Kun gane ko? Wata ɗaya take yi idan mace ba ta haila. Mun ji wannan guda uku ko? Mai ciki sai ta haihu, wadda ba ta da ciki ta yi haila ɗaya, wadda kuma abin nan me yake da suna ba ta haila saboda ƙarama ce ko tsufa, ta kai shekarun abin nan, ko kuma gaba ɗaya ba ta haila. Kun gane? An ce ana samu. Kun gane? An ce ana samun wadda ba ta haila. To cikin waɗannan guda uku ɗin, to dukkansu wata ɗaya ne za su yi abin nan matsayin istibra'i. Wannan kenan game da wannan hadisi. To sai mu je hadisi na gaba. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah shi ƙara mashi yarda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ƙala: alwaladu lil firashi walil ahiri alhajar, muttafaqun alaihi.
Daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara mashi yarda, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, ɗa dai yaro wanda aka haifa lil firashi yana ga mai shimfiɗa, walil ahir shi kuma ɗan dadiro mazinaci, shi kuma alhajar bai da komai, ya tashi zero, shine alhajar dutse, ana nufin zero. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun ittifaqi ga hidda shi daga hadisin Abu Huraira. Hakanan ga hadisin Sayyidatina Aisha akan kissa ta wannan hadisin ya zo hadisin Sayyidatina Aisha, dukkan su dai cikin Bukhari da Muslim. Haka daga Ibn Mas'ud mala ya ce inda Nisa'i, shi kuma Imamu Nisa'i ya rawaito shi daga Abdullahi ibn Mas'ud, ba ta ɓangaren Abu Huraira ya rawaito shi ba. Shi kuma Abu Dawud wa an Usman inda Abi Dawud, shi kuma Imam Abu Dawud ba ta gehen Abu Huraira ya rawaito shi ba ko Abdullahi ibn Mas'ud, ta gehen Sayyidina Usman. Kai kan wannan hadisi da kake gani a sahabbai wajen 20 da 'yan kai suka rawaito wannan hadisi. Don haka wannan hadisi sananne ne, sanannen hadisi ne ko tsakanin sahabbai. Yadda abin yake, a mun taɓa karanta wannan hadisi can baya cikin wannan ma littafin na aure. Abu Sa'idin al-Khudri, mun gane ko? A sorry, ba Abu Sa'id, Sa'ad ibn Abi Waqqas da dan uwan shi Utba zai rasu, sai mashi wasiya sai cewa wance, mun gane ko? Mun tun farko farkon musulunci, wance cikin da take da shi nashi ne, kun gane ko? Amma ba matar shi bace. Shi kuma Zam'a a wannan matar shi ce, kun gane? To don haka da ta haihu ita wannan matar, sai aka zo kowa yana claiming ɗin ɗan shi ne, abin nan nashi ne. Kun gane ko jama'a? Kowa yana claiming ɗin cewa wannan ɗan shi ne. Shi Sa'ad yana cewa ɗan ɗan uwan shi ne, shi kuma Abd ibn Zam'a yana cewa ƙanin shi ne. Aka kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan magana ta abin da ya faru. To nan ne Annabi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alwaladu lil firash wa lil ahir al hajar wahtajibi minhu ya Sauda. Ƙa'ida yadda take, ko da mace ta je ta lalaci, matuƙar shi mijinta shine wanda yake da shimfiɗa, mijinta bai yi abin nan ba, disowning ɗin wannan ɗan ba, as far as Islam is concerned nashi ne. Kun gane? Shi wancan abin gan da ta yi wannan kuma banza abin ga. Wannan ƙa'ida ce har yanzu. Amma duk da haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya tambaye Sa'ad, mun gane ko? Ya tambayi Sa'ad, kai meye hujjarka kai Sa'ad ibn Abi Waqqas? Yace ya Rasulullah, Utuba dan uwana kahin shi rasu ya gaya min cewa cikin shi ne. Sannan ka duba kamanni ka gani, yayi kama da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya tabbata ya duba ya gani yayi kama da Utuba din. Kai kuma saboda me ce a matar shi ce ta haka ba wani abin ga. To Annabi ya faɗi wannan, amma duk da haka da wannan kamanni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma wace Sauda, wace ce Sauda, Ummul mu'minin Sauda binti Zam'a, mata Annabi, ya uwa Abdu ɗin nan, ya ce wannan yaron daga yau ko ya girma ki sa hijabi tsakaninki da shi. Kun ga ka'ida matsayin ƙaninta yake ko? Tunna ɗan mahaifinta ne, ubansu guda. Kun ga ai zuma harama shi ce, ko ba haka ba? Amma duk da haka akwai shubuha, akwai shubuha.
Annabi ya gaya ma Sauda cewa daga yanzu kada wannan, kada ki ɗauke shi aka abin da ke ki saka hijabi tsakaninki da shi. Sai da tuna Aisha radiyallahu anha da ta rawaito wannan kissa ta ce har Sauda ta mutu a lokacin khilafar Sayyidina Abubakar, ƙarshen khilafar Sayyidina Abubakar, bata abin nan yaron nan bai taɓa ganin ta ba. Wannan me muke iya fahimta a wannan hadisi? Akwai darussa da dama. Na farko, ba a tabbatar da hukuncin zina da shubuha. Dan wannan shubuha ce, shi wannan ya ce ɗanta ne, da abin nan ɗan shi ne, nephew ɗin shi ne, ɗan ɗan uwan shi abin nan. To ba a ce a yi mata hukuncin zina ba. Mun gane ko? Bayan wannan, shi hakkin nemo abin nan na ɗa na farko wanda yake da wannan haƙƙi shine uba. Idan uba bai iya ba ko ya rasu ko kuma bai nan ko tafiya, duk wanda yake da gado yana da hakki na shi claiming ɗin wani ɗan uwansu ne. Kun gane jama'a? Mutum na farko wanda zai tabbatar da cewa wani ɗan shi ne shine uba. Yanzu an mutu ko kayan a mutu, uba ya abin nan tun ya rubuta wasiya ko ya gaya ma 'ya'yan shi cewa kuna da ɗan uwa a gari kaza. To duk wanda suke gado ba su da damar da za su kore yaron nan. Shi ya faɗi ɗan shi ne yana da ɗa can. Amma kai ɗayan masu gado, idan ba a san da shi ba, uba bai tabbatar da shi ba, wani daga cikin 'yan uwa masu gado ya tabbatar da cewa lalle ɗan uwa ne, yana ɗan uwanku ne, yana cikin masu gado. Idan suka ce ba su yadda ba, kai da ka tabbatar, kai za a tabbatar ma kai ɗan uwanka ne, amma shi ba ɗan uwan shi ba ne. Kun gane? Ma'ana ba zai yi gado da hakkinsu ba. Haka za a fitar da gado, kai a fitar da gadonka ciki, kuma kai ɗan uwanka ne. Aka ce wanda yana cikin abubuwan gara'ib na malaman fiƙihu. A nan ga shari'a, a nan fa ya halatta shi wancan wanda ake magana a kan shi, ya halatta kai da baka yarda da ɗan uwanka ba ne, ya halatta shi aure, ka aure 'ya'yan shi ko shi aure 'ya'yanka. Amma shi wannan wanda ya tabbatar da abin bai halatta ya aure 'ya'yanka ba. Kun gane ma'ana? To don haka ashe yanzu da ake zuwa wasu suna ta kore abin nan ‘yan uwansu, in dai uban ya tabbatar, to ba su da wani option. Kun gane? Dan za a zo a yi ta abin nan, sai ka gani an zo wajen rabon gado, wani ɗan uwansu wanda ƙila baban ya tafi fatauci a gari kaza, ya auri wata mata, su zo su saboda dukiyar da za su samu su zo su yi tsaye su ce wala su ba su san shi ba. To wannan kun ji hukuncin musulunci a kai, musuluncin shari'a. Har wa yau a nan muna iya fahimtar cewa a wannan hadisi cewa ashe a shari'a ta kauniya ba a ana barinta idan ga shari'a ta hukunci wadda take zahiri. Ma'ana duk da cewa ga alamu na cewa wannan yaron ga alamu ɗan wani ne, amma ga abin da shari'a ta kaya, to shi za a ɗauka abin da yake zahiri. Ila yana cikin wuraren da wasu ke cewa shari'a saɓanin hankali. Shari'a ba ta amfani da ƙara'in a matsayin substantive evidence. Kun gane? Yanzu misali, a musulunci an ce idan mutum hukuncin shaidu na tabbatar da zina shine shaidu guda huɗu. Ba a samu wannan shaidun guda huɗu ba, sai mutum ya ɗauko ya ga mutane suna lalaci, Sai ya abin nan, sai ya yi recording. Tashi fita. In ba ka ya zama tashi fita aka yi. Kun gane? Sai ya recording. To recording ɗin nan bai zama abin nan matsayin hujja, sai dai in akwai tsayayyen hujja sai ya zama ya ƙarfafa ma wancan hujja, amma ya tsaya a matsayin kanshi. Kun ga kuma wannan ai shari'a ta mun akwai hikima ƙwarai. Yanzu irin wannan technology da ci gaba da aka samu, tsokol ci gaba, sai a zo a abin nan a yi Photoshop da ake ce mai da duk abin nan a kawo ya zama kamar da gaske. To kaga da shari'a ta yarda da wannan, da fa hatsara ba a san inda za a kai ba. Kuma ko a shari'ar mu ta zamani, shari'a abin nan common law, har yanzu wannan me ake kiran shi, electronic evidence is not admissible har yanzu, sai dai ya zama corroborative. To don haka shi ma ga wannan ga abin da shari'a ta ce, alwaladu lil firash, ɗana wanda yake da mata ne, in ta je ta yi lalaci can, in ba shi ya kore shi ba, to kai wanda ka zo ɗan dadiro baka da ƙarfin da zaka muƙawama da shi, ka yi banza. Kun gane ko jama'a ko? To don haka a nan shi wannan sai ɗauki ɗan, amma duk da haka bai hana shubuha. Yana yiwa ga hukunci kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kada mutum ya zo da daɗin bakin shi ya zo ya anshi in bashi, ɗauki hakkin wani in bashi, wallahi ya sani ƙyanƙyashin wuta ne nake bashi. Shi Annabi bai san gaibu, abin da ya sani abin da ya bayyana, kuma shine hikima da Allah ya saka da hukunce-hukuncen da Annabi ya bambanta da irin namu. Da wani zai ce ai to ai wannan hukuncin Annabi ne ya bambanta da namu, sai cikin hukunci Allah ya saka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ta bayyana gare shi, ya ce kada wani ya zo da daɗin baki in ɗauki hakkin wani in bashi, wallahi ya sani ƙyanƙyashin wuta ne. Ni abin da ya bayyana gare ni shi nake hukunci, sanin haƙiƙani yana wajen Allah. Kun gani? To don haka a nan a wannan hukuncin kenan. Har yau cikin wannan karatu na wannan hadisi abin da malamai suka fitar cewa mace mai ciki a ba ta haila, kuma ilimin zamani ya tabbatar da wannan. Kun gane da cewa akwai maganganu na abin nan, amma dai a sofa har yanzu abin da ake kenan, ko likitoci sun tafi akan wannan. An samu fuqaha wanda suka tafi akan cewa ana samun sai rare cases mace mai ciki da tana haila. To amma dai Annabi ya kawo hukunci akan cewa mai ciki nan bai istibra'in ta ba a aza shi akan haila ba, aka aza shi akan haihuwa. Don haka shi rare cases ba amfani da su ga shari'a. Kun gane? To wannan shine kuma hukunci na musulunci ya tafi akan haka. Har wa yau cikin abin da malamai suka yi magana cewa wanda suka kawo ƙarƙashin wannan hadisi, yana halatta zubar da ciki idan wannan majority na malamai wanda lajnatu da'ima ta tafi akan wannan, idan cikin nan bai kai kwana 120 ba lokacin da ake zuba mashi, a lokacin da aka busa mashi rayuwa. Amma duk da karhanci, kuma wannan ba ra'ayi ne na majority na malamai ba. Amma idan ya kai bayan 120, to wannan ya haramta a zubar da shi sai da wani dalili. Mun gane? Dalili na ba likita ɗaya ba, ba likita biyu ba, tim na likitoci sun tabbatar da cewa lallai wannan cikin in ba a zubar da shi ba yana iya sanadiyar tafiyar da uwa. To a nan sai a fifita gehen rayuwar uwar akan wadda ake tabbaci a kanta da wanda babu tabbaci a kai. Ina hukuncin shi kuma cikin da aka tabbatar da cewa mushawwah ne, wanda ya zama ya ake kiran shi a likitanci, wanda ya zama abnormal, mushawwah. To in an tabbatar da cewa mushawwah ne, Kuma wanda abnormality ɗin shi ya wuce wuri wanda da shi ma yaron za a shi wannan cikin za a haife shi zai zama ko shi challenge mai tsanani da challenge da family ɗinsu. Likitoci amintattu sun tabbatar da wannan. To ko su malamai na Lajnatu Da'ima sun tafi akan cewa ya halatta, amma sai da kulawa ko ƙwarin gaske na lalle an tabbatar da wannan. To ko shi ya halatta ko da ko an busa cikin wannan, an busa rayuwar wannan cikin. Akwai hukunce-hukunce ƙwarai a ƙarƙashin waɗannan hadisan guda biyu na farko na Abi Sa'idin al-Khudri ɗin nan da kuma wannan wanda muka karanta, duka ƙarƙashin wannan hadisan. Har wa yau a cikin wannan hadisan nan da aka ce mai wadda ba ta da ciki istibra'in ɗinta shine haila ɗaya. To ina hukuncin wadda take budurwa ko wadda ta zama a matar innin? Mun san innin wanda baya haihuwa. Kun gane ko? Ko mai ƙaramin azzakari. To ita ma sai ta yi istibra'i? Malamai suka ce ko ita sai ta yi abin nan, sai ta yi istibra'i. To wannan kenan ɗan daga cikin wannan hadisi na Sayyidina Abu Hurairah da kuma Abu Sa'idin al-Khudri. Na ga sai mu dakata a nan. Insha Allah in mun zo karatunmu na gaba za mu tashi babi wanda ke magana game da abin na shayarwa. Fatar abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladashi. Kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata kuma ka gafarta mana. To yana akwai ƙarin bayani insha Allah. Malam. To bismillah. Na wa alaikum salam. Okay, minti ɗaya. Bismillah Malam Hassan. One. Matan sauran matan shi. Okay. Eh, magana gaskiya tunda bai kore ba. Da shari'a in mutum ya abin nan na ya yana shakku akan wannan sai ya kore. In gane? Sai ya kore. Ko alal aƙalla in baya son ya yi li'ani domin auren shi abin nan ya faɗa ya rubuta. Ita ma ta saka hannu a abin nan, in ba ta yadda ba a je a yi li'ani.
Malam ya riga ya rasu.
Eh, ai kafin shi rasu. A kafin ya rasu.
Kafin ya rasu.
Ai wani lokaci sakaci yana da abin nan. Saboda ga ƙa'ida wannan yana da ƙarfin hujja. Shi fa abin da shari'a ta tabbatar baka da abin sai ka biyo hanya. Dan shi ne kake ganin da yawa ko a shari'o'inmu na zamani kana ji kana gani za a yi maka ƙwace saboda ɗan wani kuskure da ka yi kaɗan. Fili kana ji kana gani ɗan wani formality baka bi ba amma ka saba. Don haka negligence ba ko da yaushe shari'a take abin nan nashi ba take yadda da shi. Haka da ya gani wannan su da suka faɗi wannan baya cikin wuraren da za a ce su rantse an yi haka. Ita ma tana da hakki. In gane inda hakki ɓangare guda yake to wannan yayi. Amma lokacin da tana da hakki, yanzu abin da kawai zai iya cetar da su ita ta yi ikirari ta ce lallai ba nashi ba ne. Ita mata uwar yaron. Ai ɓangare biyu ne. A shi bai yi mata shari'a ya ce abin nan ko ka gane ai ɓangare biyu ne. Ɓangare biyu ɗin nan abin da ke fitar da su ita ta rantse shi shi rantse. In gane? Ko ya rantse ita ta ƙi rantsewa. In gane? Amma tun nan yanzu akwai ɓangaren ta, ɓangaren shi kawai bai isa ba. A yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ana ba mutane da mutum ya yi claiming ɗinka za a bashi, da mutane da yawa sun claiming ɗin haƙoƙin mutane. Sai dai albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Ƙa'ida ake bi, process ake bi na shari'a. Don haka gaskiya su yanzu sai su yi haƙuri. Ai ba nan ɗaya take ba.
Da yawa mutum zai zo, jama'a, kana ji kana gani, yadda Allah ya so, saboda wata hikima da Allah ya ban kan shi. Kuna ji kuna gani, dan uwanku kun wahalar shi da abin nan, sai a zo car guda kuna gan kamar za ku gado, sai zan ku zo ko ka gaje shi ba. Ba ku gaje shi ba saboda samun wani wanda ya blocking ɗinku a ƙarshe, kuma sai a ƙarshe, a ƙarshen rayuwar shi, ba da daɗewa ba sai a zo. To sai haƙuri, ita rayuwa haka take, kuma Allah yana da hikima da komi da saka komi. A Allah ya sa mu dace, amma dai wannan shine. Okay, to na mai ƙarƙashin wannan tambaya, na'am. Ai shine muke ta magana, DNA baya zama hujja. DNA is corroborative evidence. It's not substantive evidence. Corroborative wanda ke ƙarfafa da abu, gashi ƙara ƙarfi ne yake yi. Kun gane? Yanzu ga ƙa'ida a shaidanni na sauran abubuwa, shaidu biyu ake buƙata. To bayan shaidu biyu ɗin nan, shaidu na uku da na huɗu da na biyar da na shida da na 1000 dukka corroborative ne. Mun gane? Amma inda ba biyu ɗin nan, a ce guda, sai a ƙara da wani corroborative, bai ba. Mun gane? Ai duka yana cikin abubuwa na zamani. Da za a ɗauki wannan, wa ya tabbatar da cewa shi DNA ba za a yi haka haka ba? Kuma a can ma America ɗin da ake zuwa a yi shi, nan namu an ce America ake iza shi. Ya je tabbatar mana ko su they are corrupt. Balma wani ya ce can aka samu corruption. Dan ga language na duniya babu inda yake suke da sunan corruption tsintsa ya hau daidai sai a Turanci. Sun nuna ma al'ada su ce, jini da tsoka ɗinsu ne corruption. Yanzu in ka ce da Hausa, me corruption da Hausa? Cin hanci da rashawa an hana. Baka da wata kalma guda wadda za ta representing in corruption. Ba duk cin hanci ba ne rashawa, ba duk cin hanci ne mundahana ba. Amma su da an ce corruption yanzu ya duka yayi me, duk yayi covering ɗin abin da corruption ke ba da. Kun gane? Su nepotism da yake part of abin su me su me. Ga Larabci ma babu sunan shi, sai dai a alaƙa a ce alfasadul mali. To shi kuma corruption ba na dukiya ba ne kawai. Kun gane? Sai an yi dubara sannan a samu mishi suna. To almuhim dai wannan wani karatu ne daban, amma dai ko shi DNA ɗin kuma in rare cases ana samun kuskure. Akwai wani case da muke abin nan a Kaduna. Okay, sorry ne, amma dai Kaduna yawa gare ta. Kun gane? Aka kai DNA ɗin nan, aka tafi a suka ce ba su yadda ba, aka koma dawa kuma aka samu kuskure, aka samu bambanci da na farko da na biyu. Kuma America aka iza shi. Kun gane? Lallai daidan shi ya yi kuskuren shi, amma dai shari'a bata aza mana akan wannan cewa mai ya zama solely a dogara akan duk irin waɗannan da kake gani abubuwa na zamani, duk ana corruption ɗinsu. Yanzu duk yadda kake gani, yanzu dai ka duba sai ba abin nan cyber ɗin nan ta INEC, ba rantsuwa an kai da Allah ba, babu mai iya corrupting ɗinta ba. Amma su da kansu sun suka ce an yi attacking ɗin, eh, ana attacking ɗin abin nan nasu, ko ta iyayen gidansu ana attacking ɗinta. In gane? To don haka duk abin da ka sani na ɗan adam shi kan ana iya abin nan nashi. Don haka a tsaya nan, in dai wani abu ne sai dai a ƙarasa. Yanzu za ka gani a kotu, za ka ga da TV da komi. Akwai lokacin da za a kawo, alƙali ya ce baya buƙata, bai buƙata sai an samu shi bidiyon. Kuna da evidence ɗin ku da bidiyo da komi, ce bai da buƙata, kuma babu yadda za ku yi da shi. Ko appeal kuka yi ba ku cin nasara, don saboda it's not yet admissible. Kun gane? Akwai yadda za ka iya sa ya zama admissible, amma hanya ce mai wahala. Kun gane? Sai an yi wasu kanikanci da technicalities. To ka gani, wannan kenan. Na sarki yayi. Alaikum. Kun ji abin da ya ce ko? In musulmi in still tana cikin kafircinta ya halatta. Kun gane? Amma in aka samu ta musulunta, to wannan kuma Ba halatta ka mai da musulmi wajen wanda yake kafiri. Amma in still suna abin tana kafircin ta, wannan ya halatta ka maida mashi da fansa. Har wa yau ita al'amarin baiwa ƙarƙashin wannan magana nan ne wuri ɗaya da ya halatta mutum ya tara da wadda ba musulmi, wadda ma ba Kirista ba. Kun san waɗanda ɗaya aka halatta musulmi ya aura shine musulma da Ahlul kitabi. To amma yanzu da za a yi yaƙi a kama kamammun yaƙi, ko wadda ba musulma ba ta misali ya zama mushrikai ne, ba su da addini, pagan, ta faɗo a matsayin baiwa, ya halatta mutum ya tara da ita. Amma ba Ahlul kitabi ba ce. Don haka aure kawai shi yake da wayannan guda biyu. Kun gane? Musulma ko Ahlul kitabi. Amma in dai abin nan bauta ce, ba a hana ba. Dama abin da ake gudu ya zama mutum ya sa 'ya'yan shi su ta su shiga cikin wani hatsari. Wannan kenan. Wa alaikum salam.
Yaron da aka yi adopting na.
Eh, ai gidan abin orphanage house suna sa mashi suna.
Ina nufin uban, yaron da sunan uban.
Eh, sai a samu wani. Mun gane ko? Akwai yadda suke saka sunaye. A kasan ko a can da ainihi ga Laraba, ban san sauran ƙasashe ba. Su Laraba in ka ga suna irin wannan da muke sa gaya wane wane, mun gane ko? To su gare su is adopted. Amma ɗan cikinka na jininka za ka ji Muhammad, za ka ji bin wane, Muhammad bin fulan bin fulan bin fulan. Amma once ka ga an cire bin ɗin nan, waton ba ɗanka ba ne, is adopted ne. Adoption. Kun gane? A can yadda abubuwa suke. Wannan shine tarihin Larabawa akan duk sunan da ka gani babu bin bin, to ba ɗan shi ba ne. Amma mai ɗanka, biological ɗanka, to yana da bin wani bin wani. Amma yanzu ko wasu Larabawa kamar irin na Misira, su ba su amfani da bin ɗin nan da wasu Larabawa. Kun gane ko? Kamar irin namu ne. Isa, Musa, Nasir. Kun gane? Babu wani bin. To almuhim dai sai a samu wani suna a wanda bai shikenan. Ko a irin na Bahaushe, duk wanda baka san sunan shi ko sunan baban shi Muhammad ne. Eh, kun gane? Duk wanda bai san sunan shi Muhammad ne.
Ko da makaranta aka kai shi?
Eh?
Ko da aka kai shi makaranta?
Yes. Sai a kai shi abin nan. Shi matsalar take ciki, ka san wasu suna ana kuskure. Sai mutum ya zo ya yi adopting yaro ko kuma ya abin nan, sai ya ce ma matar shi alƙawari kada ta gaya ma yaran shi cewa ba ɗan shi ba ne. Ai ta tafiya haka ne. Har a zo a samu matsala. Kun gane? Shi yayi ne in good faith kada a samu discrimination. Kun gane? Babu komi abin nan. Duk yadda aka yi ƙwamma tun ya tashi da wannan, in dai kai ka zama namiji kana iya control ɗin gidanka da yaranka. A tashi ya ginu akan wannan, babu komi. Bisa ga sai ya girma a same shi da sadma wadda gaba ɗaya za ta iya destroying ɗin rayuwar shi. Dan yanzu misali in ya girma yana ji yana gani, sai can wata rana magana, kuma magana ko ka ce kar ta faɗi, wallahi sai ta faɗi. Maganan nan tana nan tana tafiya ƙasa. Sai bayan shi bai sani ba, sai bayan shekara 40 har ya yi aure ga gidansu yana alfahari gidansu, kawai wani abu ya faru a ce mashi ai. Kai ya kake ganin yadda zai ji wannan abin? Amma tun daga farko ya taso da wannan, amma kuma ba a raina shi ba. Kun gani? Kuma ƙila shi ya yi albarka ma ya abin nan, yanzu shi yake ɗauke da gidan. Amma sai magana ta mutu, su da kansu za su ƙoƙarin rufe ta. Kun gane? To don haka bai halatta a wannan a saka suna, sai ka samu mashi wani suna. Ba hana irin wannan adoption. Shi adoption na musulunci ya bambanta da na zamani. Na musulunci babu gado, sai dai ka yi mashi wasiya. Mun gane ko? Kuma akwai restriction na shari'a. Ya balaga gashi abin nan gidanka yadda zai mu'amala da kai da sauransu. Kuma yana da kyau jama'a. Wannan kiristocin da kuke gani suna zuwa suna ta ɗauko yara, suna kiristantar da su. Jama'a, wallahi abin ba daɗi.
Ji abubuwan da suke faruwa yanzu haka, muna akwai wani case da muke ta fama a nan Maraba. Maraba wani, kada ka ce ko jiya na ce ma 'yan Zaria ko malami ko da ke nan ne ko shi wannan case ɗin daga Zaria taso ya zo Maraba. Wallahi jama'a, ba daɗi. Issue ne na adoption. Wata ta yi adoption ɗin ɗan musulmi, gashi da ƙaton cross. Kun gane? Yanzu ya za a yi abin nan? Wannan sun himu baki, sun himu naci, ƙwarewa da abin nan, yadda in ana son abin nan, ana son a fitar da issue. To yanzu wannan idan aka fitar da shi, in ba a bi a hankali ba, sai a zo ba za mu iya ba. Don haka yanzu ana bin hanyoyi. Ka gani, su ta kowace hanya suna adopting ɗin mutanenmu. Ku duba abubuwan da suke sace mutanenmu suna zuwa kudu, kudancin ƙasar nan. Sarki yaƙi, kwanan baya wani mutumin su ne abin da an ka ɗauke yaren shi biyu. In ka ji abin ko shi wani abu ne da ma ya kamata a yi documenting ɗin shi, a rubuta irin yadda ya tafi ƙasa arna ɗin ne kafin shi ceto 'ya'yan shi. Ka dibi wannan rashin imani. Yanzu mu a jama'a a ƙasashenmu na arewa, ni dai ban sani ba, zan ba ku labari game da Sokoto. Ni dai Sokoto ban san inda arne bai iya shiga ba, har gidan musulmi, eh, sarkin musulmi, ba inda arne bai iya shiga, ya shiga lafiya ya fito lafiya. Amma mu akwai wurin da baka isa ka shiga da wannan kayan ba, yanzu za su halaka ka. Amma mu ko gidan shehu iyamura za ta iya shiga ba a matsayinta na iyamura, ba iyakar jihadi ba ko? To wallahi ko gidan Shehu Usman iyamura za ta shiga da kanta boce da biniske. Ka gani? Mu tolerance namu ya abin, amma kuma saboda sun fi mu baki, mu suke cewa ba mu da tolerance. Kun gani? Kuka je da abin. Don haka adopting yana da kyau jama'a. Wannan yanayi da ake ciki yana da kyau ko baka adopting ɗin abin nan, mutanen mu masu shan masu wahala, irin aiki masu aiki ɗin nan. Akwai wani bawan Allah da ni sani yana ɗauko masu aiki ƙila ɗaya, biyu, uku a gidan shi. In suka kai lokacin aure ya je ya yi musu aure, taimaka musu, ba wai nan ba. Yana da kyau wannan. Kun gani? Ko da baka yi adopting, ai akwai yanzu ai da yawa inda ma da iyayensu amma sun zama marayu. Dan an tashi kowa ta kan shekai. Allah ya sa mu dace. To akwai ƙarin bayani wannan labai? Ok, to ba labai, akwai ƙarin bayani?
Sai dai tambaya.
To masha Allah.
Ta yi maganar terminating pregnancy, misali tun da ta yi kwana 120.
Haka.
To akwai wani ciwo da mata kan yi wanda ake kira akwai pre-eclampsia, akwai eclampsia da turanci kenan.
Haka.
Shi pre-eclampsia yana zo mace ne da hawan jini wanda in aka yi managing ɗinsa da kyau za ta kai har wata 9 lokacin haihuwa ta haihu lafiya.
Masha Allah. Na'am.
Ga mai iya ko kuma mai halin ainihin bin management ɗin. Shi ko eclampsia shi yana convulsion ya zo da hawan jinin a wannan mata, to abin suke ittifaki cewa right away a je a fidda.
In ba haka ba tana iya halaka.
Na?
In ba haka ba tana iya mutuwa.
In ba haka ba za ta mutu.
Ta.
Duk yawancin manyan likitoci in suka sun yi wannan bayani gaba ɗaya, gaba ɗayan sun yarda da haka. Na wannan ya yi falling kenan a cikin maganar da ka yi ta farko ta idan aka san za a haifi yaron da falling ɗin da zai ba iyayen wahala, to ana iya fiddawa.
Wannan sosai, wannan yana ya yi falling under wannan na cewa lallai idan aka bashi to za a yi biyu babu. Shi cikin ya tafi, abin nan ya tafi. Mun gane ko? To don haka sai a cire shi ko da ko yana da rai. Ai abin da musulunci ke dubawa, weighing ake yi da maslaha da mafsada da ɓanna da cuta. Ka in ya zama ma abin nan maslaha biyu ce, to za a kuma dole guda ta faru, to sai a duba wacce tafi muhimmanci. Kun gane? Yanzu ana iya misali a kaddara za a iya ɓarme cikinta a fitar da shi ya rayu, amma ita za ta mutu. To a nan ba a yadda da wannan ba, sai dai shi ya mutu ita ba, saboda rayuwar shi ta fi tabbaci. Rayuwarta, sorry, rayuwarta ta fi tabbaci.
Har wa yau wajen weighing, idan maimakon mutum 3,000 su mutu, aka san idan aka kashe mutum 500, 2,500 za su yi surviving. Sai a ɗan yi passing hanya su tafi. A yes, musulunci, yes, lesser evil. Yanzu misali jirgi ne aka hau aka yi ganganci ko aka samu kuskure aka loda mai mutane bani adama wajen 3,000, ya fara tangal-tangal zai nutse. Expert suka ba da shawara suka ce to ko dai a zubar da wasu, kun gane ko? Ko gaba ɗaya abin nan, kun gane ko? Shi wannan under discretion na pilot sai ya ga waɗanda taragon da zai zubar da. Kai ba ka ce kuma ba za a kai shi ƙara ba, mista ba ka zubar da suwane da suwane ba, a'a, wannan shi kuma discretion ne, ba a abin nan nashi. Kun gani? Nan me aka yi? Weighing aka yi tsakanin maslaha da mafsada. Don haka in ɗan da uwar za su iya surviving, wannan shine shari'a take so. In dole ɗayansu zai tafi, to nan wanda za a ba priority, mahaifiyar za a ba priority. Inda kawai za a yi ƙoƙarin tsirar da shi, uwar already ta tafi, uwar already ta tafi, amma ga yaron ana iya tsirar da shi, to majority na malamai sun ta cewa ana iya ɓarka cikinta a fitar da shi, amma ita ta riga ta tafi ba. Kun gane ko? Irin sudden accident da ake samu, kun gane? Gashi lalle cikin ya isa haihuwa, ta tafi, kuma an tabbatar da in aka ɓarka cikin zai iya rayuwa. Yanzu misali ya kai wata 8, wata 9, a karmakumullah sai aka samu accident ta mutu. In za a iya nan da nan a fitar da shi shi rayu, to wannan. Amma in babu tabbacin rayuwar shi, shi kuma haramun ne a taɓa jikin mamaci, don saboda Annabi ya hani musulaci. Mina ne musula, ba a son a taɓa jikin mamaci. Ko wannan abin da ake yi, autopsy ɗin da ake yi, sai under circumstances waɗanda lalle ana buƙatar abin nan, ba wai kowane za a ta yi a kama ɓarka jikin mutum ba, baya halatta. Haka wannan yana ƙarƙashin wannan hukuncin na cewa za a iya yin wannan insha Allah. Allah ya sa mu dace. Ai mun ce tambaya ta ƙarshe.
Ai cikin wannan wanda kai bayani 500 ɗin za a fidda na shahada uku, su 500 ɗin nan cikin 3,000 da za a
To, minti ɗaya. Eh? Wai ne? Eh, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa bala ɗan fitina ta zo da mai abin nan da mai laifi da wanda bai laifi, sai kowa Allah ya tada shi akan niyyar shi. Yanzu kaga dai cikin jirgin nan ba a rasa kafiri ila, musamman 'yan jirgin Najeriya ne. Ba a rasa musulmi, ba a rasa pagan. To don haka kowa Allah zai tada shi akan niyyar shi. Sannan kowa da imanin shi. Ka gane? Kowa da imanin shi. Haka Allah zai tada su akan abin nan nasu. Amma shi kan musulmi ana ɗan mahammashi cewa ya yi shahada. Wanda ya mutu akan wannan irin mutuwa ta kana ji kana gani babu yadda za ka yi, shahada ce. An gane ko? Dole mutuwa ce ta zo, ko kuma wani lokaci sacrifice ne za ka yi domin rayuwa. Yanzu irin abin da ke faruwa a Philistine, sacrifice ne za ka yi don wasu su tsira fa. Kana ganin da a mutu, so da yawa za ka ganin mahaifiya ko uba zai yi ƙoƙarin ya sacrifice domin su su yi surviving. Abin ban tausayi, yaƙin nan na Somalia, akwai wani classmate ɗinmu da muna karatu, ɗan Somalia ne. Wata ran sai gane shi cikin damuwa. Ya gaɗa muna, yake tare muke ko da yaushe hostel ɗinmu ɗaya da sauran. Shi har yanzu yana ƙarami yake tuna yadda aka kashe baban shi. Sun zo za su tafi wani ƙauyen su domin shi baban evacuating ɗinsu daga nan Asima, capital, kai su ƙauyen su inda ya fi abin nan. Sai suka haɗu da su wancan mahara. Ya san lalle ta ƙare, ko dai tashi ko tasu gaba ɗaya. Don haka sai ya ɗauki abin nan su ya ba su backup, abin da ake backup ake ce mashi ko? Su su tuƙa mota haka nan duk da ba su iya ba.
Ko mahaifiyar shi ce an ka abi ta iya mota, ce ga yadda zaki, ga yadda zaki, kawai tafi. Shi kuma ya tsaya yana bala'i da su har sai da suka yi surviving, su suka wuce, shi kuma aka kashe shi. Kun gani? To kun ga wannan shahada ce. Kun ga abin nan shi ne shi wani lokaci aka ce yan dole uwan naƙi ko? Eh, dan Allah ya samu dace.
Malam, ko da dabbobi, akwai wani fim wanda maciji ne ya shigo.
ونتوب إليك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. السلام عليكم ورحمة الله. Kada mu manta.